Yawwa, har yanzu fa ana cike sabon shirin tallafin manoma. Kamar yadda aka sani, wannan wani sabon shiri ne wanda aka fito da shi tun a ranar wato 17 ga watan 1 na wannan shekara 2025. Wanda wannan shiri ne da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin wato ma'aikatar raya matasa, wanda suka ƙirƙiro da wannan sabon shiri domin tallafa matasan Najeriya da tallafin kayan noma da kuma kuɗi. Wanda wannan shiri an shirya shi ne domin ba wa matasa sama da miliyan 2 wanda ci gajiyar wannan shiri, wanda za a ba da kuɗi kimanin ₦300,000 har ya zuwa 500,000. Wannan dai shiri an jima da buɗe shi, sannan na kawo bayanin sa tun a baya, kuma alhamdulillah mutane sun cika. Sai dai kuma har yanzu wasu daga ciki ba su san ya shirin yake ba, ko ba su ma san yadda abin yake ba. To ga wanda ba su cike ba tun farko, za ku iya duba ƙasan wannan bidiyo, akwai link a ƙasan wannan bidiyo wanda zai kawo ku wannan shafi da kuke ga. Wannan shine shafin da za ku cike. Yanda ake cikewar, bayan ka danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, direct zai kawo ka nan. Abu na farko, za ka fara sa wato first name ɗinka. Idan suna uku ne, sai ka sa middle name, sai kuma ka sa last name. Idan kuma suna biyu ne, ka sa first name, sai ka tsallake middle name, sai ka sa last name. Sannan sai address ɗinka, za ka shigar address ɗinka, unguwarka kenan. Sai ka shigar number wayarka, sannan sai ka rubuta Najeriya a nan. Nan kuma sai ka sa state ɗinka, nan ka sa local government, nan kuma wato garin da kake. Sai kuma nan za ka iya yin comment a kai, wato ka ɗan rubuta wani abin game da shirin, ko ka ce irin ka rubuta ko "thank you" ko "I'm interested" ko waye da sauransu dai haka. Bayan ka gama shigar da komai kamar yadda kake ga, kawai ka danna "sign up now". Da zarar ka danna, to bayan ya gama loading zai nuna maka "congratulation", wanda za su baka wani code, wanda wannan code din shine a matsayin kayan rijista. To abu na gaba sai yanda za ka yi wato linking na account, saboda akwai bankuna da suka ware guda uku wanda za ku yi amfani da su wajen linking account, domin direct za a turo kuɗin zuwa waɗannan account ɗin da aka buɗe. Da haka bayan ka tabbatar ka yi rijista, ka kammala complete, ta baka wannan code ɗin, to kai tsaye sai ka duba dai a ƙasan bidiyon nan, akwai link da muka sa shi guda uku na buɗe bankuna wanda za ku gansu kamar haka. Akwai na Keystone Bank, akwai na Lotus Bank, sannan akwai na Fidelity. To duka a cikin uku nan zaka zaɓi guda ɗaya ne sai ka buɗe da shi. Wannan code ɗin da suka baka a cikin bankunan nan, akwai wanda idan zaka buɗe za su buƙaci ka sa code ɗin, to sai ka shigar da shi. Akwai kuma wanda ba sai ka sa wannan code ɗin ba, in dai ka buɗe da number, to zaka iya linking kai tsaye. Saboda haka bayan ka buɗe sun baka wannan code ɗin, kai tsaye sai ka ƙara duba ƙasan bidiyon nan, description da again akwai waɗannan link ɗin, za ku ga na ɗora su. Akwai na Keystone Bank, akwai na Lotus, sannan akwai na Fidelity. Sai ka zaɓi bankin da ya fi ma a ciki. Misali idan wannan ka zaɓa, za ka danna kansa ne kamar haka. Bacin ka danna kamar haka, sai ka jira, wato za ka jira idan ya ɗan gama loading zai buɗe maka cikinsa. Da haka za ka ɗan jira shi har sai ya buɗe. Da haka za ka jira har sai ya buɗe. Misali za mu fara da wannan na farkon. Bayan ka danna kansa kamar haka, sai ka ɗan jira, to daga nan za ka ga ya buɗe. Da zarar ya buɗe, sai ka zo ƙasa, za ka inda aka rubuta open a sunan shirin ne kenan, NIYEEDEP account. To za ka buɗe shi, za ka buɗe account ɗin, to sai ka danna kai kamar yadda kake gani. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan, shi ma zai ɗan yi loading. Ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka, sannan kuma ya danganta da wato idan da mutane sosai suna buɗa za. Yanzu kai tsaye za ka danna wannan open ɗin kamar yadda nuna, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan. Na gaya muku yana ɗan nauyi dai haka, ya danganta da ɗan network ɗinka da kuma wato idan akwai loading sosai, wato akwai jama'a. To idan ya buɗe kamar yadda kuke ga, to abu na farko za ka fara shigar da wannan number wanda suka baka a lokacin da ka yi rajista. Shi wannan Keystone suna buƙatar wannan kenan. To za ka shigar da number ne a nan. Nan kuma passport, sai ka ɗora hotonka a nan wurin. Nan kuma sai ka sa first name, sai middle name idan kana da shi, idan ko baka da shi sai last name ko surname, sunan mahaifi. Sannan sai ka zo nan ka shigar da BVN ɗinka, nan kuma sai ka shigar da date of birth ɗinka. Nan kuma sai ka sa email address ɗinka, nan address sai ka sa address line 1, address line address ɗinka, address line 1, address line 2, sai ka shigar, sai state, sai country, sai postal code. Shi postal code lambobi ne guda shida wanda suke na unguwa haka. To idan baka san lambobin unguwarku ba, postal code ɗinku, za ka je Google ne ka rubuta sunan unguwar taku, ka rubuta postal code. Misali sunan unguwar mu unguwar Medu, zan sa unguwar Medu postal code, to za su ban, ko kuma sunan garin ka, to za su baka, sai ka zo sai ka sa su a nan. Sannan sai na gaba sai ka sa mobile phone number ka, wato number waya, sai kuma ka zaɓa male ko female. Da Daga nan sai ka yi submit kenan, ka buɗe wannan account ɗin. Daga baya idan suka yi, za ka ga sun baka account number, wanda wannan account number a ita ce ka buɗe account kenan. Da haka yanzu bayan ka buɗe wannan, sai na gaba, wato idan wanda suke so su buɗe Keystone kenan. Idan kuma Lotus nan kake so ka buɗe, shi ma duka dai link ɗin yana ƙasan bidiyon na description. Kai tsaye za ka danna kan wannan Lotus ɗin ne, duka akwai link ɗin. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan, shi ma ɗan gama loading zai buɗe kamar yadda kuke gani bayan kun danna. To shi kuma yadda ake yi, na farko za ku fara sa wato BVN ɗinku, sannan sai NIN number ku. Duk da optional ne, ko da ba ku sa su ba, ba ku da matsala, amma idan ka ga dama ka iya sawa, amma da optional ne, ba dole ba ne. Sai nan phone number, sai email address, sannan sai date of birth, sai kuma wato occupation ɗinku, sana'ar ku ko aikin ku, sai kuma ƙasa, sai state, sai local government, sai address, sannan sai branch, shi ma optional ne. Sannan nan wurin sai shi kuma wannan code ɗin kenan, in kuna so za ku iya sa shi, shi ma optional ne dai. Sai ku danna validate BVN. To daga nan za su yi validating ɗin BVN ɗin naku su tabbatar, daga nan sai su buɗe muku account Lotus kenan. Idan ko ba shi kake so ka buɗe ba, ka fi so kai da Fidelity, to sai ka amfani da wannan, saboda Fidelity shine kusan duka bankunan dai guda ukun sun ba da dama a buɗe da su, amma shi kansa su kansu sun fi recommend mutane akan su buɗe da Fidelity. To amma ba wai hakan yana nufin dole sai da shi zaka buɗe ba. Duk wanda ya fi maka sauƙi, ko duk wanda ka fi buƙata, ko wanda ka kana da branch ɗin su a kusa da kai, to shi zaka buɗe. Da haka idan Fidelity ne, zaka danna kansa kamar haka. Misali, bayan ka danna sai ka jira, to zai buɗe maka, sai ka maka wannan notice ɗin, sai ka danna accept. Daga nan bayan ka accept na wannan notice ɗin, abu na gaba kawai sai ka wato yi ok, barin ɗan refresh saboda ya ƙi buɗe, ya ƙi taɓuwa. Bayan ka danna shi, to za ka tsaya ka yi accepting wannan notice ɗin, sai ka danna. Abu na gaba sai ka danna open a account, a new account, ya danna shi kamar haka. To daga nan zai kawo maka, sai ka zaɓa, akwai saving, akwai current, akwai gashi nan dai. To saving za ka buɗe, zai danna kansa kamar haka, sai ka ɗan jira ta fara wannan loading ɗin. To daga nan zai kawo maka sa BVN ɗinka, sai ka shigar da BVN ɗinka nan. Za su yi validating, su tura ma OTP akan number da ka buɗe BVN ɗin, sai ka shigar. Daga nan kai next, ka cike sauran bayanai, su baka account number. To da kai haka shikenan. Sai abu na gaba, bayan ka tabbatar ka buɗe account da sauransu, to step na gaba za su sanar da kai ta cikin Gmail ɗinka. Akwai sako da suke turawa ta Gmail ko kuma ta phone number, ya danganta dai. To wannan shine a ɗan taƙaice. Da haka duk wanda bai cike wannan shiri ba, sai ƙoƙari ya cike wannan shiri, domin shiri ne da insha Allah ana tunanin za a samu alkhairi a cikinsa, kasancewar na sabo ne na a wannan shekarar ya fito, sannan kuma akwai yiwuwar za su ba da wannan tallafin kamar dai yadda suka faɗa. Da haka tunda ba kuɗi za mu samu cike ba, to sai mu yi ƙoƙari mu cike, ba san wato inda rabo yake ba. Da haka kada a manta a yi sharing domin wasu masu amfana, sannan a yi liking na wannan bidiyo. Mun gode. Sannan kada a manta duka link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description kenan na wannan bidiyo, da kuma comment na farko, za ku iya dubawa sai ku je ku cike.